Ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Tambayan ne ya sa shi tunawa da duk abin da ya faru tsakanin shi da Batul. An ƙara min tsaki, ɗan ƙaramin tsaki ya daga ciki ya ce masa, "Gajiya na yi." Dariya masa yi yana dan taɓa kafaɗar shi ya ce, "Ungo, tun baka yi auren ba, ango, tun baka yi auren ba har ka fara gajiya, to ina in ka yi auren kuma ba za mu na ganin ka ba kenan." Abu Turab bai ce mashi komai ba, ya buɗe motar shi ya shige tare da ce mashi, "Sai mun yi waya, ni zan wuce, Allah ya tsare hanya." Masa yi wa Abu Turab sannan suka yi sallama. Bayan sallar asuba babu wanda ya koma bacci, kowa shirin tafiya ya fara yi, sai hayaniya ake yi a gidan. Kowa ya tashi a gidan banda ƙananan. Ƙarshe sai na ce ta yi knocking ƙofan bayan an mata izinin shigowa. Ta shigo ɗakin tarar da anti da Batul a ɗakin ta. Batul na shiryawa anti kayanta da za ta tafi da su a cikin jaka. Anti ce ta ce mata, "Yaran nan fa har yanzu ba su tashi ba." Janet, maza ce ki kirawo Fa'iza ku zo ku yi musu wanka dan 8 ya wuce. Da to ta amsa wa anti sannan ta fita kirawo Fa'iza don su yi aikin da aka sa su. Ɗaya na yin wanka, ɗaya kuma na shafa musu mai da sa musu kaya. Batul na gamawa ta ce wa anti, "Zan je in shirya sannan in fita daga ɗakin." Fita ta yi daga ɗakin anti ta isa ɗakin ta, wanka ta yi sannan ta fito ta shirya cikin atamfa exclusive green da pattern in yellow da baki. Ɗinkin ya yi mata kyau sosai, skirt ne with blouse mai three quarter hannu. Ba a sa komai a jikin rigar ba sai pattern ɗin atamfar aka yi mata aiki da shi. Ɗan kunne kawai ta saka, ba ta sa sarƙa ba. Agogon Gucci ta ɗauka ta maƙala a hannunta. Babu wani kwalliya da ta yi sai kwalli kawai da ta saka a idonta. Duk da ba tsayi ne da ita ba, ba ta saka takalmi mai tudu ba, slippers ne kawai baki da ta saka. Luggage ɗin kayanta ta jawo ta ajiye bakin ƙofa, sannan ta ɗauko ƙaramin baƙin gyale ta ajiye a kafaɗarta. Fitowa ta yi ta sako ƙasa daga ko ta ga kowa ya shirya cikin kayan alfarma suna breakfast. Shi yasa ma bata fara saka abaya ba dan ta san baba sai yayi mata maganan abaya. Ƙarasawa ta yi ita ma ta janyo kujera ta zauna. Anti da baba ta gaida tare suka amsa mata, sannan duka ƙannenta suka gaishe ta su ma. Bismillah ta yi ta fara cin abincin ita ma. A natse suka gama breakfast. 9:30 daidai aka fara fita da kayan su. Manyan mazan kowa da hand luggage ɗin shi a hannu, na anti Batul da su Hafiz kuma yana hannun su Janet. Baba ne shi ma ya ɗauko daga bene riƙe da nashi. Batul na hango shi da sauri ta je ta karɓa ta ƙarasa da shi ƙasa ta ba wa driver su fita da shi. Kanta ya shafa ya ce ya gode. Baba na ƙarasowa duk suka tashi suka fita suka nufi inda motocin gidan ke fake. Ba Liman ne da Sunday driver za su kai su airport. Batul da Ahmad, Sa'id, Khalil, Mus'ab mota ɗaya suka shiga, while Baba and Tusra, Mahir, Hafiz da Abid na mota ɗaya. Sai da suka yi addu'an fita daga gida da Ayatul Kursiyu kamin drivers ɗin su fita daga gida. Hanyar Maiduguri International Airport suka bi. 10:30 suka isa. Ana shiga cikin airport ɗin heartbeat ɗin Batul ya ƙaru, idonta ya fara tara hawaye. Addu'a ta soma yi har ta ji ya ɗan ragu. Bayan sun shiga har ciki sun sauka, ta isa wajen anti ta ce mata, "Anti, tunda muka zo Maiduguri heartbeat ɗina baya running at a normal pace. Yanzu ma muna shigowa airport na ji ya ƙaru sosai." Anti ce ta dube ta tuna da ranar da ta dawo idanunta sun yi ja, ce mata ta yi, "Baki da gaskiya, shi yasa yake ƙaruwa." Dariya sosai Batul ta yi sannan ta ce, "Kai anti, wani rashin gaskiya zan yi har heartbeat ɗina ya riƙa ƙaruwa? Ni dai babu abin da na yi." Ta juya ta tafi binta anti ta yi da ido don ita ma ta taɓa shiga yanayin irin na Batul na ƙaruwan bugun zuciya. Murmushi ta yi ta girgiza kai sannan ta tattara kan yaran suka yi departures waiting room suna jira a kira su in jirgi ya shirya. Suna zaune suna jiran jin announcement ɗin departure su, Mahir ya ce wa anti zai sha smoothie. Sauran yaran na ji ya ce zai sha, su ma duka suka ce za su sha. Anti ganin dukansu na son sha kuma ba wai suna son ba ne da gaske kawai don sun ji ɗaya daga cikinsu ya ce zai sha ne don kawai su je yawo ya sa faɗan cewa za su sha. Anti cewa Batul, "Batul, je ki da Fa'iza ku kawo musu, ba zan iya ba yawon yaran nan a cikin airport ɗin nan ba. Yanzu sai in nemi wani in rasa." Murmushi Batul ta yi sannan ta miƙe, ita da Fa'iza suka karɓi kuɗin a hannun anti suka tafi. Suna tafiya yaran suna ihun faɗin shi ice cream yake so, wani kuma ya ce milkshake yake so. Bata kula kowanne daga cikinsu ba ta yi tafiyar da mutanen da ke zazzaune sai kallon su suke yi suna tafiya suna ɗan hira da Fa'iza har suka ƙarasa eatery ɗin da ke airport ɗin.
Order ɗin smoothie ta bayar, ta zauna jiran a gama packaging su tafi. Ana gamawa aka miƙo musu, Fa'iza ta karɓa. Suna jiwa za su tafi ta ji bugun zuciyarta ya sake ƙaruwa. Sauran tafiyan da ta rage tana "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Juyowa Fa'iza sai ta dubi Batul ta ce, "Ya Batul, lafiya? Daga kina tafiya a hankali." Ce mata ta yi, "Lafiya Fa'iza, mu yi sauri mu karasa." Suna cikin tafiya daga gefe ta hango Abu da wani mutum a tsaye, bata ga fuskan shi ba dan ya juya bayan shi Abu ke facing ɗinsu, sai bayan mutumin kawai take gani. "Hasbunallahu wa ni'mal wakil" ta sake sabida yadda bugun zuciyarta ya karu. Da sauri ta karasa inda ake zaman jiran. A ranta tana cewa in sun koma gida za ta faɗa anti da gaske bugun zuciyarta yana karuwa. Suna zuwa suka mimmiƙa wa kowa abin da ya ce yana so, suka koma wajensu suka zauna. Ba su fi minti 5 da zama ba aka yi announcing passengers ɗin Maiduguri ta Abuja su fara boarding. Yanzu jirgi zai tashi. Miƙewa suka yi suka isa inda jirgin ke tsaye, suka hau matattakalar suka shiga ciki. A first class suka samu waje suka zazzauna. Batul ce ƙarshen shigowa, duk seats ɗin sun cika, sai last two seat ɗin ƙarshe ne da daga shi sai economic class, babu kowa a wajen. Ta karasa ta zauna, tana zama ta cire wayarta daga cikin jaka da earpiece, sannan ta saka jakar daga sama inda ake ajiye luggage. Wayarta ta sa a flight mode, ta jona earpiece ɗin da wayar ta makala a kunnenta. A hankali ta jinginar da kanta a kujerar tare da lumshe idanuwanta. Heartbeat ɗinta ne ya ƙara ƙaruwa kamar zai fito daga ciki. Seat belt ɗin jikinta ta yi saka, sannan ta shiga karanto addu'a a hankali a zuciyarta tana ɗan jujjuya kanta. Ji ta kamar mutum na tsaye kanta don wanda daɗin ƙamshi ne ya bugi hancinta. Duk da haka bata buɗe idonta ba sai da ta gama addu'ar da take, sannan ta buɗe idonta a hankali. Wani mugun faɗuwa gaban ta ganin wanda ke tsaye kanta. Idonsa a kanta ko kiftawa baya. Ɗauke kai yayi da sauri, fuskar nan tasa a ɗaure, ya ce, "Excuse me." Sai a sannan ta lura da handbag ɗinta da ke ajiye kan seat ɗin da ke gefenta. Ɗaukewa ta yi ta mayar cinyarta, sannan ya zauna. Mamaki ne cika ta ba kaɗan ba. Miƙewa ta yi ta ajiye handbag ɗinta za ta fita, duk da babu takamaiman abin da za ta je yi, amma ya ƙi bata hanya, ita kuma ta ƙi cewa ya matsa mata. Komawa ta yi ta zauna, ranta ya mugun ɓaci. To wai shi wannan guy ɗin me yake ɗaukan kansa? Me ma yasa zai zo kusa da ni ya zauna at the first place? Kuma ina ko ina sai mun haɗu? Su Farida ma basu dawo ba, shine shi zai tafi ya bar su? Ko me zai je yi shi kaɗai? Oho. Dan ƙaramin tsaki ta ja ta kawar da kanta tana kallon waje ta window. Tsakin da ta ja ne ya sa shi kallon ta. Lokaci ɗaya ya kwafa ya ɗauke kansa da ya ga hankalinta baya wajen. Announcement aka shiga yi na cewa passengers su saka seat belt ɗinsu. Ya yi ganin bata da niyyar yin haka ita ya sa ya juya yana kallon ta. A lumshe ya ga idonta, sannan ga earpiece a kunnenta. Da farko ɗan tsaki ya ja ya kawar da kansa, amma ganin few minutes ya rage flight ya yi take off ya sa ya ɗan buga hannun seat ɗinta. Ko kaɗan Batul bata ma san yana yi ba don kura karatun da take saurara. Sai ya kuma buga handle ɗin seat ɗinta da ƙarfi, nan ma bai ga alamar ta san yana yi ba. Jin announcement ɗin da aka yi ya sa ya yi saurin jawo seat belt ɗin ya shiga ƙoƙarin fastening ɗin mata. Batul kam kawai jin hannun mutum ta yi jikinta, ta buɗe ido da sauri tare da cire earpiece ɗin kunnenta ta ce, "What?" Shiru ta yi ganin har ya gama sa mata ya ɗauke kai. Lokaci ɗaya ya lumshe ido kamar mai bacci. Takaici ne ya ishe ta, bata san lokacin da ta furta "How dare you?" Buɗe ido yayi da sauri ya zuba mata manyan idonsa yana kallon ta. Murya can ƙasa ya ce, "Fuck those words of yours, fuck those words of yours." Hawaye na yi ne ya cika idonta. Lokaci ɗaya ta rufe fuskarta da mayafin jikinta. Ɗauke kai yayi ba tare da ko ɗar ba. Bayan 'yan mintuna Batul ta buɗe fuskarta suka haɗa ido. Hawaye ya gani fuskarta. Lokaci ɗaya jikinsa ya ɗan yi sanyi don ya tsani kukan mace. A hankali ya furta, "Damn her, ita kenan kullum hawaye, ko me na yi mata? Oho." Kusan a zuciyar shi ya faɗa a haka. Handkerchief ɗin shi da ke aljihun jeans ɗin shi ya ɗauko ya miƙa mata ba tare da ya kalle ta ba. Fuska ɗaure karɓa ta yi. Haushi ne ya kama shi, ya maida handkerchief ɗin shi ya riƙo kafa, ya riƙo kafaɗanta da ƙarfi. "Clean that face, ba na son sake ganin hawayen nan don babu abin da na yi miki. I only helped you, ko kuma you leave this seat immediately." Suke ta yi don ƙaruwa hawayen suka yi. Ya dogon tsaki ya ɗauke idon shi daga wajen ta. Sake juyowa ya bayan 'yan mintuna ya ga har lokacin hawayen take. Da kanshi ya ɗauki handkerchief ɗin ya fisgo ta ya shiga goge mata hawayen. Tura hannun shi ta yi daga fuskan da ta ce mashi, "Malam, ka rabu da ni da hawaye na, ai fuska na ne kuma hawaye na ne, let me be, please." Ta juyar da kanta tana kallon gajimare. Da sauri magana zai yi mata kenan jirgin ta tsaya a daidai kujerar da suke plate holder in seat ɗin.
Nasu ta jawo ta ɗora musu ruwa a kai ɗan ƙaramin disposable cup. Haƙoranta ta washe, ta gyara murya tana yi wa Abu Shu'aib magana, "Sir, what would you like to have?" Bai ɗago kanshi ba ya ce mata, "Get me coffee." "Okay," ta ce, sannan ta dubi Batul ta ce mata, "Ma'am, what would you like to have?" Kin juyawa Batul ta yi, sake tambayan da matar ta yi, sannan ta juyo ta ce mata, "I'm okay, I need nothing." Murmushi matar ta yi, sannan ta wuce.